So, assalamu alaikum, ladies and gentlemen, barka da wannan lokaci. Welcome to my channel once again. I am Musnad again. So, ɗazu ko in ce jiya mun buɗe MetaTrader 4, mun yi downloading, mun koyi yadda ake setting account. So yanzu abu na farko da za mu yi, idan kuka duba wayannan abubuwan gaba ɗaya, za ku ga wasu masu jajayen rubutu, wasu masu green ɗin rubutu da sauransu. So idan kuka kalla za ku ga a na farkon nan muna da USD JPY. Wannan acronym ne, ma'ana abbreviation ne, kamar sauƙaƙawa ce da aka yi ka gane su wa'annan kuɗaɗen. Wannan ana maka maganan USD JPY, ana maka maganan za ka yi shiga kasuwa da dollar America da kuma kuɗin Japan, shine US dollar da kuma Japanese yen. In ka kalli na ƙasa za ka ga AUD CAD, yana nufin Australian dollar da kuma Canadian dollar. Haka haka dai za ka yi tafiya. So a nan misali, kafin mu shiga, kana so ka ƙaro wasu kuɗaɗe da za ka yi trading ɗinsu, tunda yanzu akwai waɗanda ba mu da su a nan idan kuka kalla, kamar irin su British pound da dai sauransu. To ga wannan sign ɗin na plus, za ka danna shi. Idan ka danna, kaga duk nan in ka shiga ko ina za ka gan su, ga su nan gaba ɗaya. Euro USD shine European euro kenan, da kuma US dollar, ga Great British pound da kuma dollar. In ka danna kawai zai maka adding automatic. Idan ka dawo baya ka zo ka duba ƙarshe, za ku gan shi gashi nan ya yi adding, za ka iya trading da shi. So abu na gaba shine za mu ga wasu lambobi a tsakiya da kuma right hand side namu na cikin ita MetaTrader 4. So abin tambaya shine, su wa'annan lambobin me amfanin su? Na farko muna da bid price da kuma ask price. Shi bid price shine wannan na farkon. Shi amfanin bid price, amfaninsa shine shi wannan bid price ɗin shine asalin kuɗin da shi broker ɗinka zai siyar maka. Ma'ana shi wannan kamfanin da kake amfani da shi, wanda kake juya kuɗinka a ƙarƙashin su, su ne waɗanda za su siyar maka wannan kuɗin. So shi kuma ɗayan na gefen kenan shine ask price. Shi ne kuɗin da kai ka yadda za ka siya. So shine bid price and ask price a sauƙaƙe a Hausa. So za ku ga misali idan muka ɗau na farko USD JPY, za mu ga muna da 109.758, sannan na gaba muna da 109.777. So idan kuka lissafa za ku ga lambobin da suka ƙaru a 5 ɗin nan zuwa nan kawai nawa ne? 2 ne kawai. So su muke cewa pips ko kuma point. Duk lambar nan ta ƙarshe ita muke cewa pip ko kuma point. So wannan za mu zo mu bayanin sa a baya insha Allah, nan gaba kai duk za mu yi bayanin su. So abu na gaba shine yanzu mun tafi duk gashi nan muna kallon wayannan pairs ɗin namu. So muna so mu shiga mu siya, mu analysis ɗin market, mu siya ko mu siyar, shine mu buying ko mu selling. So idan muka ɗauki mu ɗauki wannan Australian dollar versus Netherlands dollar, idan za mu kawai clicking akan ta haka, zai buɗe mana wasu option guda huɗu: new order, open chart, symbol properties and simple view. So sai mu buɗe wannan open chart ɗin. Shi wannan chart ɗin shine zaka ga yanda market ɗinka take tafiya. So inda zaka gane yanda market ɗinka take tafiya, wannan abin shi muke cewa chart. Ga shi gaba ɗaya, shi muke cewa chart. So idan kuka kalla sama akwai wani ɗan agogo, symbol ɗin agogo a nan. Idan ka danna zaka ga M1, M5, M15, M30, H1, H4, Day1, W1, MN. So wannan yana nuna maka wannan 1 minute time frame kenan, ma'ana inda kasuwar ka za ta yi a minti ɗaya mai zuwa. Na biyu, M5 za ta nuna maka inda kasuwar ka ta je a minti 5 masu zuwa. Na uku za ta nuna ma M15, inda kasuwar ka ta je a minti 15 masu zuwa. Haka za ka yi ta tafiya: 30 minute, 1 hour, H4, 4 hours, day 1, weekly, Da kuma monthly. So wannan shine abin da muke cewa time frame. Abu na gaba shine, so yanzu ya za a yi mu gane cewa shin ita wannan kasuwar tamu buying take ko kuma a'a, selling take yi? So akwai abin da muke cewa up trend da down trend. Shi up trend, idan aka ce market tana up trend, shine tana buying kenan. Za ka ga wa'annan tsinkayen da kake kalla, wa'annan candles ɗin suna tafiya sama. Yanzu misali, idan ka kalli wani dogon candle, gashi ya to dogo dogo ja ɗin nan ya zo ƙasa, wannan shi ake cewa downtrend. Me yasa downtrend? Saboda tahowa ya kawai ya ƙasa, so downtrend kenan. So sannan akwai kuma wani abu da muke so mu gane cewa kasuwa ɗin ƙasa za ta yi ko sama za ta yi. Abin da nake so ku sa a zuciyarku shine, idan kasuwa tana downtrend, ma'ana tana selling kenan, to za ka je ka yi selling. Idan kasuwa tana up trend, kaga ta yi sama, to ma'ana up trend, sell, buying take yi. Up, buying; down, selling. So amma akwai lokutan da za ku zo ku ga ta wani cikurkuɗi, ta wani cikurkuɗi, sai ka rasa to saman za ta yi ko ƙasa. To wannan abin shi yake rikitar da mutane sosai da sosai, don kafin ka gane gaskiya za ka ɗan wannan, amma insha Allahu za mu yi bayani yadda za a gane. So yanzu idan kana so, idan muka kalli nan, akwai abin da muke cewa double bottom. Idan kuka kalli, ga wani green, ga wani baki cikakke ɗin nan, in kuka kalle su za ku ga cewa sun yi double bottom, sun yi abu iri ɗaya a ƙarshe, sun yi closing tare. Ta yi open a nan, ta yi closing, kuma sun yi double bottom a sama. To a duk lokacin da ka ga wannan double bottom ɗin, in kana analysis ɗin market ɗinka, to yana nuna maka cewa kenan market ɗin nan fa ƙasa za ta yi, buying za ta yi. Babu ruwanka, a kawai ka tafi ka je ka yi selling, I mean, sorry, selling za ta yi. In dai kaga ta yi double bottom a sama, to selling za ta yi. Idan kuma a ƙasa kake duba market ɗinka kaga ta yi closing, yanzu ga wani ɗan close da ta yi a nan, ta yi tsiri, kun gan shi a nan ƙasan nan. So shi kuma me ta yi? Da ta gama, kaga sai ta yi sama. So wannan shine ɗan takaitacce dai akan yadda market za ta yi ƙasa ko kuma za ta yi sama. Za ku ɗan ji ina ɗan ta haka haka saboda Hausan ne wallahi, daga da a ce da Turanci ne it will be more better to be abin nan, dan akwai words ɗin da Hausan ba za ka iya explaining ɗinsu ba. So anyway dai, yanzu nan mun kalli market ɗinmu, yanzu gashi tana wani dogon candle, kun ga tana tafiya. So let assume cewa wannan market ɗin tamu buying take, tun daga shi dai trend ɗin namu, trend line ɗinmu sama yake tafiya. So kaga buying kenan. So ga wani ɗan plus a nan gefen right hand side, sai ka danna shi. In ka danna shi, wannan da kuka gani da green layi a ƙasansa shine ake cewa take profit. Wannan kuma na gefen shi shine ake cewa menene? Stop loss. So sai ka dawo baya, sai ka ga okay, so market ɗita ai buying take, a ina ya kamata na sa stop loss ɗina? Kaga tunda sama take yi, to dole stop loss ɗinka a ƙasa za ka saka shi. So yanzu misali stop loss ɗinmu, sai mu duba mu gani ina za mu saka stop loss ɗinmu. Sai mu ɗan duba, sai mu ga daidai nan gurin. Ok, bara mu saka shi a 1 point, let's say, 04180. So mu sa stop loss ɗinmu a nan gurin ko? Ok, sai mu lissafa, sai mu ce idan misali yanzu stop loss ɗinmu mun saka shi 1.04180, so how many pips kenan za mu losing, how many points za mu losing, how many dollar za mu losing? Akwai abin da ake cewa lot size, wanda idan ka danna nan zaka ga nan sama gashi nan shine muke da lot size, ya fara daga 0.01 lot size. Ana nufin ka yi risking 0.1% na kuɗinka gaba ɗaya. Kaga ba wata asara za ka yi da yawa ba. So mu dawo nan mu ci gaba da calculating ɗin mu. Kun gani ko? Kun gani ko? Kun gani ko? Kaga wani candle da take forming? Ka gani wani candle da take forming? Kaga ta manne ko? You see? You see? Ka gani ko? So da gudu zaka ga ta manne. Yanzu wannan idan trade ne ka shiga trade da shi, mugun kuɗi zaka samu, ina gaya ma. So misali mu saka, okay, mun saka 101.048 ko? So misali stop loss ɗinmu kenan. So misali mu saka kuma TP ɗinmu, shi kuma TP ɗinmu sai mu sa 1 point, tunda ai sama yake ko? Sama yake. So sai mu sa 1.0, shi ma mu saka 4 ɗin. So mu saka kuma nan, let's see, a'a, ba 2 ba, mu saka 4 4 So idan muka lissafa, ku ga pips nawa ne tsakaninmu. Idan za mu yi losing a nan, idan muka yi losing, za mu yi losing how many pips kenan? Za mu gaining, sorry, za mu gaining 380 pips. Za mu yi losing kuma 200, 100, yes, 180 pips shi ma, ka gane? So saboda za mu yi calculation daga inda market ɗin take ne, za mu ga to me za mu rasa. To yanzu shikenan, mu shiga trade ɗinmu. Misali mu shiga trade ɗinmu, mu sata stop loss ɗinmu, sai kai haka, sai kai editing, sai ka ce 1.04180, sai ka ce TP ɗinka, take profit ɗinka, ka sa shi akan 1.04480. Ina muka ce tana yi sama, buy, sai ka danna buy. Ka gani, order it open. So kalla, so abin da yasa kuka ga ta fara a minus, shi wannan minus ɗin shine lokacin da shi broker ɗinka ya fara samun kuɗi da kai, tunda a minus take. Mun shiga akan lot size 0.01. Wannan 0.01 ɗin shine lot size. Idan kuka kalla, za ku ga tana minus 06, sama kuma muna da minus 09. So kawai abin da haka, in ka ja gefe, sai ka dinga kallon chart ɗinka, za ku ga wasu layuka guda biyu. Sama ga inda muka zana TP ɗinmu, ƙasa ga inda muka zana stop loss ɗinmu. So idan ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama, har ta zo ta daki take profit, to za mu samu profit. Idan kuma misali daga nan ƙasan sai ta juya, sai ta yo ƙasa, sai ta zo ta daki stop loss ɗinmu, so za ta tsaya cak ne. In gane stop loss? Shi amfanin stop loss shine kana gaya broker ka, idan aka fara trade, trade ɗin da na shiga ɗin nan, idan ya zo kan wannan stop loss ɗin da na saita, to kawai ya katse na losing a iya nan. Saboda amfanin stop loss, idan baka sa stop loss ba, market za ta dinga ƙasa, za ta dinga ƙasa, sai ta je ta ƙona kuɗin account ɗinka gaba ɗaya. Shi kuma stop take profit, abin da yasa ake sa shi ma, saboda kana da wani certainty za ta zo wani waje. Idan ta zo wajen kuma, kawai ta tsaya a nan gurin, ta ci riba a nan, shikenan. Dalili ko wani lokacin da aka ce ba za ka sa stop loss ba, kana can kana sabgoginka, sai ta tafi, ba kai setting stop loss ba, amma kuma ta tafi har ta je ma inda ya kamata ta je, kuma ta juya, sai kuma ta zo ta taɓa take profit ɗin, stop loss ɗinka, sai a samu matsala. So wannan dai shine yadda za ka yi setting ɗin MetaTrader 4 ɗinka, ka yi setting trades. So idan mutum ya gwada trade, you see, kun gani, mun fara samun riba. Kaga yanzu ta fara ta je minus, ka gani? To haka take. Haka in kaga saman nan yayi green, so ma'ana you are in profit. In kaga yayi red, you are in loss. So kaga mun samu 0.03 cent. So a haka a haka za ta tafiya, za ta tafi tafiya. Market tana tafiya, tana tafiya, har kai losing ko kuma kai gaining. So this is how you will start your MetaTrader 4, how you will start your tradings and all others. Inshallah, in our next videos, we'll show a lot of ways how to analyze the chart, understand the chart, and every other things. Thank you. Subscribe to my channel for more. Thank you, thank you, thank you.